Ai ma ya kusa karewa. Wannan duka na nawa ne? 300. To shi kenan, da ba mun shi kawai. Zuba. Kan da bane, zuba mun shi kawai. Ya kawo 800. 800. To shi kenan, sa gyara kawai. Wa kika sanar kafin ki fara sai da abinci a layin nan?
Me zan ce da inna ina je gida? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yar talaka, yar baiwa.
Kuɗi na shiga uku, 1000 ta. Me zan ce da inna na?
Salamu alaikum.
Gashi na ai, sai ka zauna.
To, ya na iya. Daɗin dai abun dai. To, zauna ki ji. Kina ji na ko? Yanzu ba wannan ba, gashi na dawo. Abinda nake so da ki. Halin nan naki. Da na zata duk kin zubar da shi. Abin da yake da akwai, ana ta gwagwarmaya ta nema duk saboda ke. Ki haƙuri, komai zai wuce nan gaba. Da kike kallon ki, yanda kike kallon ki nan gaba sai jikinki kaman ya, saboda daɗin da zan dinga girkawa, ina kawo miki, ina girka ki kina ci, za ki sha mamaki. Abin da nake so da ke ko, ki ci gaba da yanzu yanzu ki riƙe wannan. Kina ji ko? Yawwa.
Sannu da zuwa, ya hanya? Kai, ka shigo ma ko ruwa bari in kawo maka ruwa.
Ah, da aka samu barci mana. Yanzu ne abin da nake so da ke. Wato dai akwai maganganu a ƙasa. Wannan da kike gani ina faɗa miki, sa nake gaya miki a matsayina na mijinki. Hankali ki mai biyayya aka ce mace ta yi wa mijinta. Amma dai ba na abu, kawo ruwan sha.
Ai kai ne ma da wata magana, ai komai ya wuce.
A a a a a a. Wannan matar ta bata canja halinta ba, tana nan kuɗi ya fi ɗan uwa. Wato ita ba za ta yi a juya ta ba sai dai inda kuɗi. Ai ko shi isa nake dagewa in ta neman kuɗin nan kamar rai zai fita. Saboda ita dai halin nan nata, in dai ba kuɗi ba, in dai ba akan ta ga abokan rayuwa 'ya'yan banki suna girmawa ba, to baka isa ma ta yi ma biyayya ko ta wani abun nan ba. Ai kuwa to shikenan, na san yadda zan yi ita.
Hello? Eh, ni ce. A'a. A'a. Dan Allah, kar ki gaya wa Hajiya abin da yake faruwa. Kina ji na? Wata alfarma nake nema a gurinki.
Naira 20,000 nake so kiranto mini. Wallahi ba ni da kayan abinci, kayan abinci na duk sun kare, gashi har yanzu bai dawo ba. A'a. To, kin san suna da 'yan uba ne. Ni dai dan Allah ki taimaka duk yanda za a yi a samo kuɗin nan naira 20,000. Zan sai kayan abinci, ki taimaka, amma ina roƙon ki dan Allah kar ki gaya wa Hajiya. Na gaya miki kar ki gaya wa Hajiya. Kin ga bashi ba sai kin zo ba, kin san yanzu ba a gidanmu muke ba. Ki bari idan muka koma gidanmu sai ki zo. Kin san yanzu na gaya miki mai gidan ya tafi karɓo, shi ma mai gidansa EFCC sun kama shi. To ban sani ba ko har da shi aka haɗa? Eh. A'a, ba sai kin gaya wa Hajiya ba, kar ki gaya mata abin da yake faruwa don Allah. Ke dai kawai ki san yadda zaki ki samo mu naira 20,000 ɗin nan, na gaya miki kayan abinci nake so na siya. Na gode, Allah ya bar zumunci.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka.
Hello? Ai na gaya ma kasuwannin ne da yawa. Yanzu haka ma wata kasuwar nake gani. Kasuwa ta fi bakwai sai yawo nake a guri ban gane shagon ba wallahi. Kaga na tsaya daidai gidan man nan, ya so sai ka wuto ka kawo min. Mata. Zo mana. Ina gaban ka. ‘Yan mata, lafiya kike kyakkyawa haka, ki bi kwalta kina tafiya kina ihu kina kuka?
Wallahi wani ne ya ci dambu kuma ya ce in bashi canji, na bashi ya haɗa duk ya tafi.
Subhanallah, ana karɓar duka a garin nan. Yanzu mutum ya ci dambun har na nawa ya ci?
Ya ci na 200 kuma ya ce in bashi canjin 800, na bashi ya haɗa duka ya tafi da shi.
Subhanallah, 1,000 kenan. Kuma yanzu ga ki Allah ya miki diri yadda kika san gwaf kuma yake bi kwalta kina kuka. Da Allah dawo nan. Kinga, ki kwantar da hankalinki. Akan 1,000 sai ki rinka kuka? Ni na aza cewa ma wani abubuwa ne irin na kaji ko kuma wannan. Kin gane? Ki kwantar da hankalinki. Yanzu mu je can gidana. Kina ji? Ba kowa a ciki. Ki wanka, ki ɗora mana abinci mu ci mu ƙoshi. In ya so kuma sai in sallame ki in baki ko 5,000 ne. Alabashi ki cika bokitin nan da kaza da zabi ki rinka yawo. An fi samun customers. Kin gani yan ba kaji kike siyarwa ba, ba zan iya ci ba.
Ba zan je.
Matsalar ku kenan. Ga ki a haka kamar kin waye. Ga ki daidai son kowa kin wanda ya rasa. Amma ki zo abin da zai faru ma zai faru bai wuce 'yan mintunoni ba.
Ba zan je.
Subhanallah. To ki kwantar da hankalinki. In ya so mu je ko ofis ɗina ne. A tsaitsaye harkar nan ba wani abu ba ne ba. Kin gane? Sai in baki ko 3,000 ne.
Ba zan je.
Ba za ki ba? Sai dai in baki kuɗi na yanzu 1,000 ki wuce?
Za ka taimaka min a nan ka taimaka. Ba ka taimaka min ba zan je ko ina.
To gaskiya ba zai yiwu ba. Ha kawai in baki kuɗi ki wuce ba tare da komai ya faru ba.
Wallahi ba zan je ba.
Ha ba da Allah.
Na shiga uku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kina ina?
Yaya.
Na'am, ya kike?
Lafiya ƙalau, sannu da zuwa.
Yawwa, ya kike?
Lafiya ƙalau, ka shigo ciki mana.
In me zan shiga yi? Wannan kabarin dubu ba. Ki duba ki gani. Dubi inda kika bi kika rame kika lalace. Kina samun wani sakwa?
Idan na kirawo shi wani sa'in ta shiga, wani sa'in kuma ba ta shiga kwata-kwata tun daga ranar da ka zo ɗin nan dai. Har yanzu ban ƙarasa shi a idona ba.
Na riga na gaya miki, kawai ki tattaro kayanki mu tafi. Ba ke ba zama cikin wannan kabarin, wannan walakanci ya isa haka. Dama kuma ba da sani na aka yi ba, da na sani duk ba za a yi haka ba. Domin baki dace da wannan kabarin ba, dubi yadda tsarin gidan nan yake kamar zai rugudo kan mutum. Tattaro kayanki mu tafi. Shiga. Ɗauka, ɗauka. Wannan kabarin da ya ke da shi shike. Ba ke ba wannan kabarin. Ba ka gani.
Ce wannan guri kamar wannan a ce ɗan adam yana rayuwa a ciki. Allah sauƙi. Wallahi duk laifin ku ne. Da na san haka za a yi ba zan bari a yi auren nan ba. Ki ɗauko kawai duk abin da kika ga abin nan ki ɗauko mu tafi. Zo mu tafi. Shige gaba mu tafi. Wannan guri ba ki taɓa rayuwa a nan ba. In Allah ya sa in ya zo ya nemi wata matar ba ki ba. Mu je. Kawai shi kenan zo a lalata rayuwar yarinya.
Tashin hankali. Shi sa na ji ka shiru kenan. Dai ta buga ma waya baka ɗaga ba, ashe kulle gidan kai ka kama gaba. Anya mutumin nan akwai alamun gaskiya a tattare da shi kuwa. Ka zo ka karɓi gida tunda ka ce in baka wata 3, baka wata 6. Na ɗaga ma ƙafa amma sai in zo karɓar kuɗi in ga gida a rufe. Anya mutumin nan akwai alamun gaskiya a tattare da shi kuwa. Hello. Yawwa, Malam Habu ne mai ba da gidaje. Ba ka ji na? To ai ni na jin ka. Alo?
To ke uwar gida. Kina ina ne? To ina mijinki ba dole in tashe ki daga wata ka'ida ma baccin ba a kusa da ni zaki ba. Wanda dai matan zamani. Ina Lagos kina Kaduna. Yanzu abin da zaki miya nake so ki shirya mai daɗi. Zan ci zan ɗan jiyan abun nan ɗinsa. Na samu wani kwal ne ma zan ɗan fita abun nan ɗinsa gashi wannan ki shirya abu mai kyau mai daɗi ki ci abin da nake son gaya miki.
Da me?
A yanzu kuɗin kika yar?
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka. Sashen mutane da idanu suke kallo, bar duba rigar wani har kai margwalo. Shi arziki kashi ne duk sanda ya bullo, to dole sai ka yi shi kowa na bai